Yau muna 1 ga watan 4 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Alimba Jitami. Na tashi daga bacci tsakar daren nan, yanzu inda nake muku maganan nan, rabin dare na cinye shi. Na yi bacci na tashi na yi tunani mai zurfi. Na ga ya kamata na fito na faɗa 'yan uwana Hausawa a duk inda suke a doron ƙasa, a duk inda Bahaushe yake a doron ƙasa. In dai kai ɗan Bahaushe ne, ɗan Bahaushiya ne gaba da baya, wannan magana za ta yi maka amfani. Za ta yi maka amfani, za ta yi wa 'ya'yanka amfani, kuma za ta yi wa jikokinka amfani. Wannan maganar in kun alkinta ta har ranar tashin ƙiyama, Bahaushe za ka amfana da ita. Hausawa mu daban muke, Fulani daban suke. Me isa mutanen da suka fi kowa ƙiyayyar mu a duniya muke yin mu'amala da su? Me isa mutanen da suka fi tsanar mu a duniya muke zama inuwa ɗaya da su? Hausawa, kilman nan ta Hausa da ake haɗa ta da la'antacciyar ƙabila, tsinanniyar ƙabila, la'antacciyar ƙabila, ƙasƙantacciyar ƙabila, wulaƙantacciyar ƙabila, ita ce ƙabilar Fulani. Wannan cutar da mu ake yi, Hausawa. Hausawa, mu mutane ne masu asali, masu ƙasa, masu tarihi, masu al'ada, masu tufafi, masu abinci, masu ilimi, masu kirki, masu adalci, masu ƙaunar kowa, wanda ba ma son ta'addanci, ba ma sata, ba ma faɗe, ba ma cin amana, ba ma munafurci, ba ma haɗa faɗa tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila, ba ma haɗa faɗa tsakanin wannan addini da wannan addini. Don haka ‘yan uwanmu Hausawa, ‘yan uwana Hausawa, ‘yan uwana Hausawa, a duk inda kuke ku yi nesa da Fulani. Fulani miƙiyanmu ne, Fulani miƙiyanmu ne, Fulani miƙiyanmu ne. Ku kula da wannan maganar, ku dasa wa ‘ya'yanku ƙiyayyar Fulani, ku dasa wa ‘ya'yanku ƙiyayyar Fulani, ku dasa wa ‘ya'yanku ƙiyayyar Fulani. In kuka yi haka kun ceci ‘ya'yanku. Ku ceci ‘ya'yanku Hausawa, ku cusa musu ƙiyayyar Fulani, ku cusa musu tsanar Fulani. Ku sani a duniya ba mu da miƙiya sai Fulani. Bahaushe duk inda kake ka tuna ka ga abin da ake mana. Yau shekara 220 ana gana mana azaba. Babu wata ƙabila a Afirka da take zaman bauta sai mu Hausawa. Gwara mu faɗa wa kanmu gaskiya. Duk Bahaushen da ya ɗauka yana zama a matsayinsa na ɗa a ƙasarsa ta gado, to ya tafka kuskure. Yanzu ne dai ya kamata mu tashi mu nemi ‘yanci. ‘Ya'yan Hausawa, ku duba ku ga halin Bahaushe inda ike. Ku duba ku ga masu turan baro, ‘ya'yan Hausawa ne. Masu yankan farce, ‘ya'yan Hausawa ne. Masu gugar takalmi, ‘ya'yan Hausawa ne. Masu sai da rake, ‘ya'yan Hausawa ne. Waɗannan ‘ya'yan da ‘ya'yan maƙera ne da suke ƙera bindigogi, da ‘ya'yan maƙera ne da suke ƙera garma, da ‘ya'yan maƙera ne da suke ƙera kibiya, da ‘ya'yan maƙera ne waɗanda suke ƙera garkuwa da arautaki da majajjawa. Ƙaƙa aka yi waɗannan ‘ya'yan kuma suka koma gugar takalmi? Waɗannan ‘ya'yan su ne ‘ya'yan masassaƙa da suke sassaƙa itace, suke turmi, suke taɓarya, suke akwashi, suke ƙoshiya, suke lude, suke kwari. Ƙaƙa aka yi waɗannan ‘ya'yan waɗannan masu sana'a suka koma masu yankan farce? Waɗannan ‘ya'yan su ne ‘ya'yan mahauta da suke tsire, suke balangu, suke dambun nama, suke kilishi, suke ragadada. Ƙaƙa aka yi ‘ya'yan waɗannan masu daraja da masu mutunci suka koma masu turan baro? Waɗannan ‘ya'yan Hausawa su ne ‘ya'yan marina da suke shuka baba, suke rina fari i zama kore, ko i zama baƙi, ko i zama fatsi-fatsi.
Ƙaƙa aka yi 'ya'yan waɗannan suke sai da rake a bakin titi? Waɗannan 'ya'yan su ne 'ya'yan magina da suke zuwa su ɗebo yumɓu a duk inda ike, sun san yumɓun da ike gina tulu da randa da kwatanniya da kafara da tanda da kasko. Ƙaƙa aka yi waɗannan 'ya'yan suka zama 'ya'yan da suke gadi a ƙofar gida? Hausawa, ku ne 'ya'ya na magina da kuke gina gidaje, kuke gina bene, kuke gina zaure, kuke gina katanga, kuke gina garu, kuke gina ganuwa. Ƙaƙa aka yi waɗannan 'ya'yan a yau suke tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari suke neman abinci, zamansu a garinsu ya gagare su? Wannan ya kamata duk ɗan Bahaushe yi tambaya. 'Ya'yan Hausa, ina maganan nan hawaye yana zuba a idona, ina tausayin 'ya'yanmu da nake gani a titi. 'Ya'yan da suke 'ya'yan masu ilimi ne, 'ya'yan da suke da alfa ba tasu dubbannan shekaru. Ƙaƙa aka yi waɗannan 'ya'yayen suke yawo da roba a kan titi suke yin bara? 'Ya'yan da Alƙur'ani ma izo musu, Larabawa kenan, suka karɓi Ƙur'anin suka hausantar da shi don kar su ɓad da identity ɗinsu. Yaya aka yi waɗannan 'ya'yan a yau admission ya gagare su su karatu a university a ƙasarsu ta gado? Ya kamata wannan abubuwan tambayoyin mu zauna mu yi tsam mu kalle shi da idon basira. Me ikai Bahaushe i zama a haka? Bahaushen da ike da ilimi, wanda ike da jami'a a lokacin da ƙasashen Turawa ma ba su da wannan jami'ar. Yau me isa jami'a ta gagari wannan 'ya'yan na Hausawa? Wannan tambayoyi ne za a zo a yi warwara a kansu. Ku biyo ni a hankali. Waɗannan 'ya'yan su ne waɗanda suke bugun ƙasa, suke ganin wannan shekarar za a yi ruwa ko za a yi fari ko za a yi iska ko kuma za a yi ambaliya ko za a samu abinci mai yawa ko za a yi fari. Ƙaƙa aka yi waɗannan 'ya'yan a yau suke zanne a gindin bishiya, karatu ma ya gagare su, an hana su? Waɗannan 'ya'yan su ne 'ya'yan mayaƙa wanda a tarihin duniya ba a samu 'ya wacce ta fito daga cikin tsatson wata ƙabila da ta faɗaɗa ƙasarta ba kamar wannan ƙabilar tamu ta Hausa. Ƙaƙa aka yi waɗannan 'yan matan ba a jin su? Wannan tambayoyi ne ya kamata mu yi warwara a kansu. Waɗannan matan su ne gimbiyoyi mayaƙa waɗanda suke shiga gaba, suke yaƙi, suke karɓowa 'yancin Bahaushe, kamar Sarauniya Mangu wacce ta tunkari Faransawa ta gagare su, kamar Sarauniya Irgoje ta Zamfara kenan, kamar Sarauniya Amina. In bar muku a iya waɗannan matan uku, ba sai na faɗaɗa ba. In nace na faɗaɗa, in nace zan faɗaɗa sai ne audio na wajen minti 20, ba zan iya ƙirga su ba. Ƙaƙa aka yi a yau waɗannan matan ba a jin su, ba a ganin su, an hana su hakkinsu, an hana su ilimi, an hana su gadon da suka gada na jarumta, na a dama da su a kowanne ɓangaren ne. Ina kuke 'ya'yan Hausawa mata da maza? Lokaci ya yi mu zo mu zuba wannan tambayoyin akan tabarma, mu duba mu gani ƙaƙa za mu warware ta, mu ba da ansarta. Ansarta ba mai wuya bace ba. Na farko, Bahaushe, ka daina yadda ana haɗa ka da sunan Fulani. Kun ji dai waɗancan su ne Hausawa, to ku zo ku tsaya ku ji kuma waɗannan su wane ne Fulanin kafin mu yi waccan warwarar. Fulani su ne ƙasƙantattu, Fulani su ne wulaƙantattu, Fulani su ne wanda ba su da asali, Fulani su ne wanda ba su da tushe, Fulani su ne wanda ba su da ƙasa, Fulani su ne wanda ba su da al'ada, Fulani su ne wanda ba su da tarihi, Fulani su ne wanda ka ce ina asalinku za su ce ba su san asalinsu ba. Ƙaƙa ake kuke garwaya tsarkaka da najasa? Ai Fulani najasa ne ko kuma tsarkaka ne 'ya'yan Hausawa, a kiyaye. Allah ya ɗaga darajarku da mutuncinku. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Idza shakartuni ha azidannakum. Ku ji tsoron Allah. Ni'imar da Allah ya ba mu, miwa Ubangiji godiya. Ƙaƙa kake wa Ubangiji godiya? Ka kiyaye abin da ya haramta maka shi. Domin manzo ya riga ya ja hankalinmu, ya ce idan za mu yi aure Mu kyautata zaɓar iyaye na 'ya'yayenmu kafin 'ya'yayen su zo. Duk wanda ya auri Bafulatana ya cuci 'ya'yansa, duk wanda ya auri Bafulatana ya ruguza kansa, duk wanda ya auri Bafulatana ya ƙasƙanta kansa, duk wanda ya auri Bafulatana ya wulaƙanta kansa. Ga hujjojina. Bafulatana za ta fita daga gidanka ta je ta yi zina. Wannan ba wani aiki ne mai wuya a gurin Bafulatana ba. Ubanta zai iya amfani da ita, wanta zai iya amfani da ita, ɗanta in ya girma shi ma zai zama angonta. Wannan ita ce al'adar Fulani, domin cire suke ba sa aure. Inda ku tun kafin zuwan Musulunci, Bahaushe baya zina, baya ƙarya, baya yaudara, in yi alƙawari baya karyawa, in an ba shi ajiya baya cin amana. Mu zo mu ga me ikai Bahaushe ga wannan halin da i tsinci kansa. Yadda da Bafulatani, amincewa da Bafulatani, wannan shi ya kai Bahaushe ya samu kansa a ƙasƙance, a wulaƙance. Amma lokaci ya zo da Bahaushe zai ce da Bafulatani waje. Hausawa dole sai mun yi yaƙi da Fulani. Hausawa sai kun nemi makamai. Ku nemi makamai ku kare kanku, kuma kori Fulani daga ƙasar Hausa. Gidan sarautar da kuke gani iyayenku ne suka gina, yau ba kwa cikin gida. Fulani ne wanda suka kashe sarakunanku suke cikin gida. Ya kamata ku yi zuciya, ku tuna wannan abun, ya muku raɗaɗi, ya muku ciwo, ku ji zuciya, ku ji kuna jin haushi. Lokaci ya da za mu je mu far musu, mu kore su, in sun ƙi mu kashe su. Haka dama ƙabilanci, ai faɗan na ƙabilanci ne. Ku kula ƙabilanci, Hausawa ƙabilanci ne abin namu. Bafulatani ya rena Bahaushe idan ba zubar da jininsu muka yi ba, suka zubar da namu, suka kashe, muka kashe, suka kashe, muka kashe. Fulani ba su san ba mu ba sa'anninsu ba ne. Fulani ba su san ba su ƙasƙantattu ne a gabanmu. Fulani ba su san su wulaƙantattu ne a gabanmu ba. Sai mun gyara musu zama, sai mun kore su. Kun ga abin da aka yi musu a Mali? Hausawa za mu iya, in gari i waye ku kalli kanku a madubi ku ce, Allin baji ta mu ta ce za mu kori Fulani. Ku faɗa sau 21. Wannan bara ce. Bara nake bai duk wani Bahaushe. In ka tashi ka ce za mu kori Fulani, za mu, he ka faɗa sau 21 kafin ka fice daga gida. Kullum ka faɗa, kullum ka faɗa, kullum ka faɗa. Wannan bara ce. Sauran aikin ku bar min shi. Kun san ni ba abin da ban ne. Idan karatun Ƙur'ani izo, a saka sujjada, a ɗauko Ƙur'ani, a sa mayafi, a fesa turare, a karanta Ƙur'ani, a yi sallah raka'a biyu, a ja carbi, a tashi. In tsafi ya zo, shi ma a zo a yi a zuba, jikar alici daci. To wannan bara ce. Dole za a fara ba ku bara domin zancen korar Fulani ya zama tabbas, ya zama tabbas, ya zama tabbas. Sai an kori Fulani daga ƙasar Hausa. Kar ku ɗaga ƙafa, kar ku yi wani ja in ja. Ku yi imani wannan abin zai afku. ‘Ya'yanku dole su daina bara. ‘Ya'yansu an gina musu makarantu, ku ‘ya'yanku an hana su karatu. Da wani babban mutum ya je gurin Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, ya ce masa, ka ji tsoron Allah, waɗannan ‘ya'yan na Hausawa da kuke ƙasarsu, ya isa mutumin babban mutum ne. Yana tsoronsa Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, ba zai iya marmasu ba. Amma ku tsaya ku ji mai ikaya da shi da shi. Ranka ya daɗe, ba faɗa zan yi ba abin da ya faru. Kai kuma ɗan ta'adda Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, za ka yi mamaki. Ta ƙaƙa na san wannan zancen. Ka san dai shi wannan babban mutum ba zai iya faɗan wannan magana ba. Amma na ji ta a majiya mai ƙarfi. Kuma in ka isa don ubanka, don uwar uwar uwarka Sa'adu, in ka isa, ka fito ka ƙaryata ni ka ce ba a yi ba, ka ji ni kuma abin da zan fitowa da al'ummar duniya su ji abin da ba su taɓa tsammani za su ji a bakina ba. Sa'adu, ka san kai sirrinka a hannuna fa ike, ka san duk abin da kake a tafin hannuna ike. Lokaci ne, da kaɗan da kaɗan zan yaga. Al'ummar Hausa, kun san abin da wani bawan Allah ije da i kalli 'ya'yan Hausawa sai i zubar da hawaye. Sai ya ɗauki jirgi, sai i tafi Sokoto. Sai i ce da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, wannan kafin Buhari ya hau ne, sai i ce ka ji tsoron Allah.
Ku duba ka ga 'ya'yan Hausawa kun hana su ilimi. Goodluck ya yi makarantu, kun hana. Kuma kun zo kun yi makarantu na 'ya'yanku na Fulani, kuma kun hana 'ya'yan Hausawa ilimi. Wa'annan 'ya'yan in suka girma suka gano kun hana su ilimi, za su zame muku su ne masifa, su ne za su kore ku. Jama'a, tun kafin Buhari ya hau mutumin nan ya faɗa masa. Ya ce wa'annan 'ya'yan, 'ya'yan masu ilimi ne. Wa'annan gidajen da kuke zanne iyayen suka gina, wannan ƙasar iyayen suka kafa. Ku ji tsoron Allah. Idan ba ku ji tsoron Allah kun yi ba, wa'annan 'ya'yan da suke titi in suka girma wata su ne ajalinku. Za su yi ka kashe ku ɗaya bayan ɗaya, domin za su gano kun cuce su, kun hana su ilimi, kuma kun ilmantar da 'ya'yansu. Ku a ƙasar nan kashi 2 ne cikin 100, su a ƙasar nan kashi 80, a kashi miliyan 85 ne, kashi 37 ne. Su ne yawan Hausawa. Yau kun ruguje su, kun rushe su, kun hana su ilimi. Kar ku manta akwai 'yan uwansu da suka fito ji suna ilimi. A ran da suka juyo kanku za ku ɗauki kashinku a hannu. Nan da shekara 50 za ku yi da na sani. A wannan lokacin wata kai ka mutu. Ranka ya daɗe, ba a shekara 50 ba, ga jikar Alcida ta fito, ga kuma zarata sun fito. Kun san abin da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ice mar? Sai ice idan muka ilmantar da su suka zama masu ilimi, to wa za mu mulka? Wa'annan dole su zama marasa ilimi domin mu mulke su. Ya ce abu uku ne muke wa Hausa, in ba haka ba za mu iya mulkar su ba. Mu jahiltar da su, mu yunwatar da su, kuma mu ba su. Mu jahiltar da su, kuma mu sa su ji yunwa, mu talautar da su. Ku kula, mu talautar da su, mu jahiltar da su, mu ba su su ji yunwa, sannan mu ɗauki ƙanzo mu ba su. Har abada za su yi kai mana ladabi da biyayya. Amma muddin muka bari suka yi ilimi, ba su yi ilimi ba ma ƙaƙa aka gama da su, natural Allah ba su ƙwaƙwalwa. Wa'annan in suka yi ilimi ba za mu iya da su ba, dole mu jahiltar da su don mu mulke su. Ba ka mulki mai ilimi ba. Haka Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto Imero bawan Allah nan. Duk su biyun suna nan da ransu. Na san duk su biyun za su yi mamaki a ina na ji wannan maganar. Sa'adu dai ba zai faɗa min ba, wannan mutum ban isa ma in wa ce min ga abin da suka yi da Sa'adu ba, amma gashi kuma ni yau na sani a mijiyata mai ƙarfi. Kuma na ƙalubalanci Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, in ɗan halal ne a cikin uwarsa da ubansa, in dai uwarka ba zina ta haife ka ba, in dai uwarka ba cikin shegen ka tai ba, don uwar ubanka ka fito ka ƙaryata ni, ka ga abin da zan fito da shi. He na tona maka asiri akan wannan maganar da ka faɗa. Ya ce dole mu jahiltar da Hausawa, mu talautar da Hausawa, mu kuma sa Hausawa mu yunwantar da su, sai kuma mu ɗan ba su silayi muna danƙa musu. Duk abincin da kuka ga ane da azumi, ku koma shekarun baya anai ba ai, yana cikin ajandar da su yunwatar da Bahaushe su ba shi abinci, su jahiltar da shi, su sa yi aikin ƙarfi, ya zama masinja a gurinsu. Hausawa, ko ina bacci labari isa man mai hujja mai dalili sai na tashi na faɗa muku. Wallahi tallahi wannan lokacin da nake magana, ƙarfe nawa yanzu? Wannan magana na yi ta yanzu ƙarfe 2 ne da minti 58. Ina cikin bacci na tashi. Inda ana mutuwa a dawo, ko a mace nake in na san abin da zai amfani al'umma ta na tashi, bare kuma bacci zan iya rama shi. Domin ni san raɗaɗi da baƙin ciki da nake ji a zuciyata in na ga 'ya'yanmu a titi suna bara. Ba kuma su suke so su yi bara ba. Duk ɗan da ka zauna kai magana da shi, ce ina so in zama likita, yana so in zama injiniya, yana so in zama gwamna, yana so in zama shehin malami, yana so in zama ɗan kasuwa, yana so in zama manomi, yana so, babu abin da wani yaro ce yana so ya zama babban ɗan jarida. Jama'a, in ne muku magana hawaye ne yake zuba a idona. Fulani sun cuce mu Hausawa. Fulani sun zalunce mu Hausawa. Fulani sun juya mana ƙwaƙwalwa da sunan addini.
Idan muka yi magana a ce mana maguzawa. Ɗan Fodiyo ba musulmi ba ne, Ɗan Fodiyo tsinanne ne, Ɗan Fodiyo la'antacce ne, Ɗan Fodiyo Allah ya tsine mar, Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu, Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu, Allah ya tsine wa Abdullahi Gwandu, Allah ya tsine wa Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Bello ɗan gidan Ɗan Fodiyo, Allah ya tsine wa Mansur Sokoto, Allah ya tsine wa Ɗahiru Bauchi, Allah ya tsine wa Azazzagi, Allah ya tsine wa Ƙariballa, Allah ya tsine wa Yahaya Jingir, Allah ya tsine wa Gumi, Allah ya tsine wa Fantami, Allah ya tsine wa dukkan wani Bafulatani da ike taka doron ƙasa, Allah ya tsine wa Abdallah Gadon Ƙaya, Allah ya tsine wa sarakunan Fulani, Allah ya tsine wa Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya tsine wa ‘Yan Rufa'i, Allah ya tsine wa Badaru Abubakar, Allah ya tsine wa Bello Matawalle, Allah ya tsine wa Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto, Allah ya ƙasƙanta zuri'ar Fulani, Allah ya wulaƙanta zuri'ar Fulani, Allah ya tozarta zuri'ar Fulani, Allah ya ruguza su, Allah ya rusa su. Hausawa, ku nemi makamai. Ku yi ƙabilanci, faɗa ne na ƙabilanci. Abinda Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ya faɗa kenan, akan haka na tahi da wannan tsakar daren don in faɗa muku. Ya ce dole mu yunwatar da Hausawa, dole mu jahiltar da Hausawa, dole mu talautar da su. Yana ɗaya daga cikin wannan ajandar ta kidnapping, a talautar da Bahaushe, a ta karɓar kuɗi, daga ƙarshe kuma a kashe shi, kuma a bar 'ya'yan a titi. Akwai wanda ya tambaye shi, ce to me isa kuke kashe iyaye kuke barin 'ya'ya? Suka ce muna buƙatar 'ya'yan saboda zaɓe. Ya ce da za su ebo Fulanin duk duniya su kawo Najeriya, in zaɓe izo, idan Bahaushe ya ilimi ba su ci zaɓe ba, idan Bahaushe bai zama a ƙarƙashin su ba, ba za su mulki Najeriya ba. Dole Bahaushe ya zama a ƙarƙashin su sannan su mulki Najeriya. Muddin Bahaushe ya ilimi kansa iwaye, to ba zai iya mulki ba. Najeriya ya tafi ƙarfin su. Shine Ummul Aba'isin sun ce za su jahiltar da Bahaushe, su talautar da shi, su yunwatar da shi don ci gaba da zaɓar su. Hausawa, duk wanda da aka haɗa da sunan Fulani an cuce shi. Wannan haɗa sunan tana cikin ajandar su. Bahaushe ba zai san mikiyinsa ne ba Fulatani ba. Za a ka tuna maka Hausa Fulani, Hausa Fulani, Hausa Fulani. Za a ka tuna maka. Sai ka ji ka manta da kanka, kana ganin ƴan uwanka ne. Ai a wannan magana ta sa mutum yana ganin to miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, miƙiyanmu ne, ku nemi bindiga, ku nemi bindiga, ku nemi bindiga, ku kare kanku Hausawa. Hausawa, idan muna son ‘yanci sai mun zubar da jinin Fulani, sai mun yaƙe su, sai mun kore su. Gidan sarautar nan tamu ce, iyayenmu suka gina, kakanninmu suka gina, ƙasar nan tamu ce, kakanninmu suka kafa. Ƙaƙa a yau muke a gefe ba kun ga sarkin yanka Bafulatani, hakimi Bafulatani, digaci Bafulatani, mai unguwa Bafulatani, gwamna Bafulatani, mataimakin gwamna Bafulatani, sanata Bafulatani, ɗan majalisa Bafulatani, rep Bafulatani, ciyaman Bafulatani, kamsila Bafulatani. Ta ƙaƙa kuke so za ku ci gaba? Muƙiyanku ne fa wannan. Dama an shirya wannan ajandar don ku zama bayi. Bayi wanda babu sarƙa a ƙafarku, babu sasari a hannunku. Duk wanda zai ji magana ta, wannan maganar ka ɗauka ka rubuta ka aje ta a takarda. Ka sani komai daren daɗewa, idan ba mu yaƙi da Fulani ba, ba za mu fidda reni ba. In reni ya rani do, in reni ya reni, dole sai an bugu, sai an haɗu, sai an yaƙi. Hausawa, kowa isa ƙudurin niyya sai an yaƙi. Duk inda Bahaushe yake a duniya, ku zama kuna cikin shiri. Domin Ibrahim Kaduna ce ice idan yaƙi itashi, idan muka yi kuskuren taware, za su kirawo 'yan uwansu daga ko'ina a zo a yaƙe mu. Wannan kilma da ya faɗa suna nufin idan muka kuskura muka ce za mu nemi 'yanci, idan aka yi kuskuren taware, yani idan muka ce mu Hausawa ne, ‘ya'ya ne, muna son ilimi, muna son kuɗi, muna son mulki, to kun ji abin da za a yi mana. Saboda haka don ku tashi, ku fahimci abin da ike nufi in aka yi kuskuren taware. Idan kuka ce za ku nemi ‘yanci, to ga abin da zai same ku. Ku tsaya ku ji abin da ya faɗa.
Tsara mata ido. To maganar da mutane suke kallon wai an shiga fitina ta rashin tsaro da rashin zaman lafiya. Na rantse muku da Allah, duk da aka yi kuskuren taware, Shi in ma rigima ne, to gara ma Bafulatani. Yawa, Bahaushe me zai iya yi? Bafulatani.
Ku kula, Bahaushe me zai iya yi? Wannan magana Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto ta zo. Saboda Bahaushe suna gani jahili ne, Bahaushe sun talautar da shi, Bahaushe sun sa ya ji yunwa. In kana jin yunwa, ba ta ‘yanci kake ba, ta abin da zaka ci kake. In kai jahili ne, baka san ‘yancin kanka ba. In kai matalauci ne, abin da zaka rufe al'aurarka kake nema. Abin da ya faɗa a nan, sai yanzu da aka bani wannan hujjar gata a hannuna aka tahen daga barci, na gano abin da ike nufi. Ba za mu iya komai ba, talakawa ne, jahilai ne, miyunwata ne, abin da za mu ci muke nema. Kun ga zance a hankali a hankali yana fitowa. Duk abin da kuka ga a duniya sai Allah ya fito da shi.
Wani yana Ghana, Kamaru, kai wani Burkina Faso ba a Najeriya ba, in ka aika mai shi in ma rigima ne, to gara ma Bafulatani. Yawa, Bahaushe me zai iya yi?
Kun ji ko?
Bafulatani wani yana Ghana, Kamaru, kai wani Burkina Faso ba a Najeriya ba, in ka aika mai da goron gayyata na faɗa zai zo. Eh, zai zo. To shi fa Bahaushe, yadda ka ji Bahaushe ya ce mai ban haushin nan, haka yake wallahi. Haka abin zai ci gaba da tafiya.
To kun ji. Yanda ka ji an ce Bahaushe mai ban haushin nan, haka abin zai ta tafiya. Bahaushe me zai iya? Wannan maganar ina so in tambaye ku. Ina so ku nuna wa Fulani za mu iya. Kowa i nemi bindiga. Kowa i nemi bindiga. Mi ca mi dirar mikiya mu kore su. Wallahi za mu iya. Tunani ne, tunani ne. Ku maimaita sau 21, wannan bara na baku. Sauran ku bar min, ni ce zan ci gaba da aiki. In ta kama sai na je tsakiyar kogi, zan je. In ta kama sai na je tsakar dare na hau kan kuka, zan yi. In ta kama sai na je gindin tsamiya, zan yi. Ban taɓa ɓoyewa ba. In tsafi i kama zan, in Ƙur'ani i kama zan karanta. Wannan abin dole sai an yi shi. Yadda muka karya tsafin Fulani. Hausawa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, mun karya tsafin Fulani. Mun karya tsafin Fulani. Kun ga Fulani? Ba zan ɓoye muku ba. Ɗaya daga cikin sharuɗan da nake so na gansu su zama kamar mujiya a ƙasar nan. An fara ko ba a fara ba? Sharaɗi ɗaya na karya tsafi da Fulani suka yi. Wallahi tallahi an karya tsafin Fulani. Mun je Sokoto, in ba ku manta ba. Na ce muku mun je Sokoto. Mun je Sokoto, duk wannan ƙasar kabari da kuka sani ta kan inda suke bauta ɗin nan, duk mun ebo ta. Addinai uku ne muka tafi Sokoto, kuma duk Hausawa ne tsantsa, da Hausawa maguzawa, da Hausawa Kiristoci, da kuma mu Musulmi. Muka rikide sai mu tsafi. Ai da tsafi ake karya tsafi. Ban taɓa ɓoyewa ba. Ni ba tsangayya ce. Ni ba tsangayya ce. Ni ƴar Jigawa ce. Ƴar Kyawa. Ƴar cikin garin Kyawa. Sunan unguwar mu Tsangayawa. A Tsangayawar kuma ƴar babban gida. Ni jikar Alicida ce. Anya. Ina da dama zan bari? Ba zan ruguza Fulani ba. Kowa ya kama gadon gidansu. Ina kiran duk Bahaushe da yake da al'ada ya koma. Ku ɗaura guru, ku ɗaura laya, ku yi tsimi, ku sha. Ga bara nan na baku, kar ku ɗauki wannan barar da wasa. Kowa in ya tashi da safe ya ce za mu yaƙi Fulani, za mu kori Fulani, sai ka faɗa sau 21. In ka faɗa sau 21, ka faɗa sai ka yi kwana 21. Idan mace ce, idan kina jinin al'ada kar ki faɗa, ki dakata. Idan kika faɗa sau 21, idan jinin al'ada izo miki dakata, sai ki rubuta. Idan kika yi wanka kika fara sallah, sai ki fara. Idan ke Kirista ce, ki tabbatar lokacin da za ki fara wannan littafin ki yana kusa da ki. In kai Kirista ne, Bible ɗinka yana kusa da kai. Za mu kori Fulani, za mu yaƙi Fulani, za mu kori Fulani, za mu yaƙi Fulani, sai kun faɗa sau 21. Musulmi ku faɗa, Kirista ku faɗa, 'yan gargajiya ku faɗa, wannan 'yarku ce. Duk wani Kirista Bahaushe, ni 'yarka ce, ni yarka ce, ni ƙanwarka ce, ni uwa ce a gunka.
Duk Bahaushe ɗan gargajiya, ni uwa ce a gunka, ni ya ce a gunka, ni ƙanwa ce a gunka, ni kaka ce a gunka. Duk Bahaushe musulmi, ni uwa ce a gunka, ni ƙanwa ce a gunka, ni ya ce a gunka, ni ya ce a gunka, ni kaka ce a gunka. Idan kuka riƙe wannan abin zai muku amfani har ranar tashin ƙiyama. Za ku tuno ko bayan raina wannan barar da na baku ita a social media, da kun san amfanin da za ta yi, wataƙila sai na mutu za ku zo ku ce a lokacin da in faɗa a audio kun yi. Bayan nan, daga wannan karan zan ka fitowa ina baku abubuwa, ba abubuwa ne na sirri ba, domin faɗa magana zan, sauran aikin ni ce zan yi, ni ce zan yi sauran aikin. Ai ba wasa. Na fito daga tsatso na malamai. Tun ina 'yar mitsitsiya ake dafa ni. Ba a yi min aure ba sai da in linƙaya. Duk wanda isan Kyawa ya san Safa ta gida, ya san Safa ta jeji, ya san Birji, ya san Rafin Guri. A Safa ta gida na koyi wanka. A kogin Kyawa ina yin wanka. A Safa ta jeji ina yin wanka. Ba inda ba na linƙaya. Ina 'yar shekara 8 zan iya nutsewa a ruwa ne rabin awa ban fito ba, ina ƙarƙashin ruwa. Ba a yi min aure ba sai da in iya kwari da baka na iya harbi. Ba a yi min aure ba sai da in iya hawan doki. Baba Jitami ne ya ɗauki nauyin wannan aikin. Ƙanin mahaifina ne, Allah bai ba shi haihuwa ba. Ya shakwabanta ni, ya shirya ni tsaf. Duk abin da i mallaka na bara yana gurina. Ku je ku tambaya. A gidan baba idan aka yi sata, ɓarawo baya iya fita. Ku je ku tambaya a Kyawa. Ku ce waye Jitami. Kar ku tambaye mahaifina, ƙyale mahaifina, wannan shi daban ike. Wannan ko hauka kake, in dai asiri aka yi maka, in ka je gurin mahaifina to zai warkar da kai. Ku je ku tambaya. Mace nawa aka haukatar, mahaifina ya mata magani ta warke. To ba zancensa ake ba, ana zancen Baba Jitami. Duk barar da Muhammad Jitami ike da ita bai mutu ba sai da iban. Fulani, ba za ku iya da ni ba. Duk ta inda kuka biyo mini na fi ƙarfinku. Idan muka buɗe Ƙur'ani zan ci gyaran ku. A tsafi ku da jini kuke tsafi, ni kuma ba da jini nake tsafi ba. Ina yin abubuwa na da wasu abebayan. Abebayan da nake yi da su ya fi ƙarfinku. Ku jini kuke, ni kuma na mai tsafta ne, babu jini. Ni a al'amura na ba jini, amma akwai abin da ifi jini hatsari. Abin da kuka fara gani yanzu, yanzu kuka fara. A ƙasar nan sai kun zama kamar mujiya. Fulani a ƙasar nan sai kun zama kamar mujiya. Fulani a ƙasar nan sai kun zama kamar mujiya. Fulani a ƙasar nan sai kun zama kamar mujiya. Fulani a ƙasar nan sai kun zama kamar mujiya. Ku rubuta ku aji.